Kwa wani yanzu abin da muke yi, ki je mana makarantu na private ki gani. Key na hannuna, key na hannunki, key na hannunta. Ke kin ɗauka wata class da shi yasa duk jazibiyan mu ya zube, mun zama kamar maza. Duk mun zama kamar maza. Sai ki gana ka an ɗan baki Rolls Royce ko an baki Mercedes, kina haka da key. Wallahi zan je kwa, ke kin ɗauka aji ne, wawiya. Wallahi wawiya, kin ɗauka aji ne. Janareto a gida ba zai iya tayarwa ba, sai ya ce miki je ki tada janareto. Da ke da mai gadi salarin ku ɗaya. Ana zaune sai ki ji an ce ana sallama fa ƙofar gida, Hajiya Maryam, Aisha, Gambo wa, ana sallama a ƙofar gida, ki je ki duba waye ne. Namiji, ke ne mai zuwa duba sallama, kin fito bazar bazar, kowane abokanansa kin sani, kina dariya, kuma ya ce shi miji ne a gida, kuma yana so ki mutunta shi, ki kimanta shi, ki daraja shi. Ba shine auren nan ba? Eh, shine ko? Mu ne kuma iyaye mata. Ran da maman miji za ta zo, ba za ki saki sa riga mai kyau ba, don kar a ce ana siya miki riga mai kyau. Sai ki ki sa gambiza saboda problem ne. Wani irin rayuwa ne wannan muke yi? Wani irin rayuwa ne? Ai abin daɗi ne ki ga ɗanki yana kula da amanan da aka bashi, ya tsira daga duniya har lahira. Ɗanki ya tsira a gaban Rabbi Samatu, wallahi tallahi abin daɗi ne. Wani irin iyaye ne mu? Ya ba ta da lafiya, ba ta da lafiya. Ni na ga wacce uwar ce ta zo, yarinyar tana irin haihuwa akai akai, ta yi kunuka sau biyu. Uwa ta zo, ta je ta kada wani magani ta bata, wallahi ta ce kamar mahaifanta zai cire. Gaba na zazzago, wai saboda ta fiye haihuwa. Amma Allah da ikonsa tana warkewa daga wannan. Ina jin ƴaƴan da ta dinga haifa, ta haifa wannan, an yi plan na asibiti ma ta haifa. Allah ya gwada musu shine Allah. Ba kya son haihuwa kika haifa ɗan,